Tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da yawan sha'awa tana damunsa har mazi na fito masa, alakar hakan da azumi. Fitowar mazi bisa ga zance mafi inganci ba ta karya azumi. Akwai malaman da suka ce tana karya azumi, zai rama ɗaya, amma fitowar mazi ce da yafi ƙarfin dalili. Idan an ce bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili, wannan ya nuna akwai wani zancen ɗaya daban kenan wanda baya da ƙarfin dalili. Sannan kuma yake magana akan cewa idan mutum ya yi mafarki, to kaga wanka ya kama shi kenan na janaba. Ba daga yin mafarki ne wanka ke kama mutum ba, sai in a cikin mafarkin ya fitar da maniyi. Amma ko da mutum ya yi mafarkin saduwa da mace sai bai fitar da maniyi ba, wanka ba zai kama shi ba. Haka kuma ko da ba zai iya tuno mafarkin ba, sai ya wayi gari ya farka daga bacci ya ji shi duk mani ya ɓata jikinsa, to kaga kuma dole ya wankan janaba ko da ba zai iya tuno me ya faru ba. Don haka dai hukuncin yana da alaka ne da fitowar mani. Idan har ya fito lokacin da mutum ya mafarki, to wajibi ne ya wankan janaba. To yake tambayar mutum ya zo zai yi wankan janaba da wanka ɗin na jika jiki, wankan tsafta ko wankan soso da sabulu, to wanne zai fara yi? Zai fara yin wankan janaba sannan wancan, ko kuma zai fara yin wanka na gari duka sannan na janaba? Duk wanda ya fara yi ya halatta. In ka fara yin na janaba ya halatta, in wancan ka fara yi ya halatta. Tunda janaba ɗin hukunci ne, kasancewar ka yi wanka ba da niyyar janaba ba baya gusar da ita janaba. Hukunci ne wanda yake buƙatar sai ka yi masa niyya ta musamman kuma bisa ga wata kaifiya, wato sifar wankan da shari'a ta bayar, sannan in ka yi hakan janaba ɗin ta kau.